Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. So alhamdulillah, yau zan yi bayani akan wato yadda muka samu 100 pips a trading guda ɗaya. Ga duk wanda yake shiga ko da yaushe wato VIP group ɗina, I'm sorry. Wato duk wanda yake shiga VIP group ɗina ya san cewa most of the time nakan ba da signal a kamar 50 pips stop loss, 50 pips take profit, which is 1 to 1 risk to reward ratio. So dalilin da yasa na ba da wannan signal ɗin saboda CPI ɗin da za a yi na yau, wanda ya nuna min da cewa lallai kasuwar sama za ta yi na wato gold za mu samu, wato dollar za ta zama is not strong, wato dollar za ta yi weak, which is zai sa gold ya sama. So akan gold na bada wannan signal in fact. So dalilin da yasa na bada wannan signal, na bada shi since around, I think, bari na shiga cikin VIP group ɗina. Gashi nan wanda na ce aware with your risk manager around 9:13, ba mu fita daga cikin market sai around 1:30. So around 9:13 dai, around 9:52 ya tafi zuwa 20 pips, which is gashi nan na ce mu CPI news is coming, saboda akwai dalilin da yasa idan kana cikin news irin wannan, ko yaya ne dai, idan ya zama na cewa kuna trading tare da jama'a, ya kamata ka ringa alerting din cewa akwai news ɗin da zai fita, wanda wannan news ne wanda ka iya sanya kasuwa ta, saboda wani bai san akwai news ɗin ba, wani kuma yakan sa lot size babba, baya sa stop loss a cikin trading ɗin nan nashi. So sai na bada signal cewa lalle mutane they should be aware of the news. So shi yasa nake bada signal mai wacce take cewa abun nan. So kamar yadda kuke gani, ce musu CPI news is coming around 2:49, na musu daidai ku duba ko gashi nan. Sai around na ce move stop loss to 1925, saboda a lokacin na bada 50 pips take profit, 50 pips stop loss. Sai na ce move saboda na ga news da minti 14 ya nuna min dukkanin information ɗina, ya riga ya nuna min da cewa kasuwan nan is gonna go buy. So definitely a lokacin da na ga wannan kasuwa, sai ni kuma da nake trading sai na increase the lot size ina. I think ina da wani student na wanda ya ce with my signal ya yi making a wanda ya kai 1500 US dollars. So kun gani, duk irin waɗannan abubuwa, mai yawancin manyan investors suna shigowa su shiga wato VIP group ɗina, su shiga signal group ɗina, kuma su ringa samun kuɗaɗe. Kamar yadda kuke gani, na ce move stop loss to 1925, wanda na increasing ɗin shi already, na yi editing ɗin shi a nan sama, sai na sa musu saboda a lokacin our entry level is this. Sorry, wannan abin bari na cire shi. My entry level is this. Okay, bari na connecting da wato account na Google ɗina. I will get back to you. Okay, so kamar yadda kuke gani, my entry level da abin da ya faru was around this level. Wato kun ga tun daga lokacin ma ba mu samu drawdown tun da 19. In muka duba signal ɗin da na bayar a 19 nawa ne? A 1934. So gaba ɗaya drawdown ɗin da ya zo is very very small, 1933 is 10 pips only stop loss. To amma kuma na ce ai saboda menene? CPI news yana da wani shegen abu. Yanzu kasuwa za mu iya ganin ta, the direction is gonna go off, but zai yi ƙasa zuwa 50 pips before ya picking direction. Saboda menene? Aiming ɗin shi ɗin na wato ainihin 100 pips zuwa 120 pips. So yakan yi rawaye saboda ya samu wani ɗan nakasu a nan da kasuwa za ta yi zigzag before ya fikin ya ci gaba da tafiyar nan. Shi yasa na bayar da na ce mi above stop loss ɗin mu ya zama da cewa 1 to 1 ɗin da muka using, which is 1 to 1 risk reward ratio, wanda ya zo kuma gashi a nan wajajen. Kuma daga nan kasuwa ta yi picking, ta tafi zuwa direction ɗin da ya kamata. So wannan shine abin da ya kamata dama an faɗa muku, which is very very important da ya kamata a ce kun sani. So tun daga lokacin kun ga yanayin tafiyar kasuwa ga sauransu. Already idan masu $50 sun maida sun samu abin da ya kai 20 US dollar, saboda masu $50, I think 50 pips ina shine $10, $5 ko, so sun samu $10 already, sun samu $10. So in kana using 0.02 ka samu abin da ya kai kusan 20 US dollar. So mutane a cikin waɗannan abubuwan suna withdrawing ɗin kuɗaɗen sosai da sosai a cikin wato wannan trade. Lalle samun 100 pips a rana ba ƙaramin abu bane. Kamar yadda kuke gani, duk waɗannan abubuwa da kuke gani sign ne na feedbacks ɗin mutane. In ina yin abu mai kyau, they will give me good rating. If ina yin bad, they will give me bad rating. So duk waɗannan abubuwa da nake yi ina nuna muku su ne domin ku gani, ku tabbatar da abubuwan da muke yi abubuwa ne waɗanda Alhamdulillah, is changing of life. Kamar yadda kuke gani, dukkan waɗannan abubuwa ba ko ina bane ake samun accuracy na signal kamar waɗannan abubuwa. So sannan kuma albishirinku, alhamdulillahi, account ɗina kusan guda biyu duka na yi passing phase one ɗinsu, wanda already wani kuma na anshi ma certificate ɗin shi. So alhamdulillah, wasu kuma na musu passing na account ɗinsu, sun ansa certificate, suna trading tare da ni with my signal, sannan suna samun abin da ya kai akalla kusan 500 to 1000 US dollars every month. So this is amount of money da ya kamata a ce jama'a mun kula da shi, mun abin nan. So ita kasuwa ko da yaushe, ina ƙara jan hankalin ku, ba ko da yaushe ake samun opportunity a ko da yaushe ba. Abin da za ka yi shine ka zama da cewa kana taking advantage ɗin kasuwa, ya zama da cewa ko da yaushe kana bin kasuwa, kana bin tsarin yadda kasuwa take. So idan ka yi haka shine zai sa ka ringa samun kuɗi a cikin wannan kasuwanci da kake na wato trading. So insha Allah bidiyon nawa zai dakata. Waɗanda suke da sha'awar shiga VIP ɗin mu, ƙofa ko da yaushe a buɗe take. Za ku yi contacting ɗina akan wannan number da take sama, wanda yake da sha'awa ya shiga mentorship ko kuma ya shiga signal group ɗin. So insha Allah we will be happy to see you there. So da wannan nake cewa sai an jima. Kada ku manta ku yi subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu bayanai da za mu ɗora. Until then, happy trading, bye bye.